Assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tare. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewa baya fatan a sake yin yaƙin basasa a Najeriya kamar yadda aka yi a baya. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa FRC ta bayyana cewa za ta fara yi wa masu hawa kekuna rajista a jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Gombe ta kafa wata ƙungiya domin ƙara tabbatar da tsaro a jihar. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja sun sako mutane bakwai daga ciki. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba 12 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan Agustan shekarar 2022 miladiya. Gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana cewa Najeriya ba ta fata da burin sake yin yaƙin basasa a ƙasar kamar yadda aka yi a shekarar 1967. Gwamna El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a jiya Talata a lokacin da yake gabatar da jawabin bankwana ga masu yi wa ƙasa hidima wanda aka tura a sansanonin horas da su a jihar ta Zamfara a jihar ta Kaduna. Gwamna El-Rufa'i ya bayyana hakan ne a jiya Talata a lokacin da yake gabatar da jawabin bankwana ga masu yi wa ƙasa hidima wanda aka tura jihar a sansanonin horas da su da ke jihar ta Kaduna. Gwamnan ya ƙara da cewa ya kamata matasan Najeriya su guje wa kansu dukkan wasu abubuwa da zai taɓarɓara zaman lafiyar Najeriya. El-Rufa'i ya kuma yi jan hankali ga masu bautar ƙasar da su gujewa yin amfani da su a lokacin zaɓen shekarar 2023 mai zuwa domin yin maguɗi a zaɓen. Gwamnan ya bayyana cewa an bunƙasa sansanonin yi wa ƙasa hidima ne bayan kammala yaƙin basasa wanda ya kawo wa ƙasar cikas. El-Rufa'i ya ce Najeriya ba ta fatan ta sake riskar kanta a cikin yaƙin na basasa. 'Yan bindigan da suka yi garkuwa da fasinjojin jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja sun sako mutane bakwai daga ciki waɗanda suka yi garkuwa da su a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja a yau Laraba. 'Yan bindigan sun sako mutanen ne bayan wata tattaunawar sulhu da shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Gumi da ya yi da su. Sheikh Gumi ya tattauna da 'yan bindigan ne ta hannun Tukur Mamu a kan sakin mutanen. Gumi ya roƙi 'yan bindigan a kan su taimaka su sako mutanen da ba su ji ba su gani ba, musamman ƙananan yara har ma da iyayensu. Bayan roƙon da malamin ya yi musu, hakan ne ya sanya suka sako mutane bakwai daga ciki a yau. Tun bayan faifan bidiyon da ya fito a kwanakin baya, 'yan bindigan na dukan fasinjojin, lafiyar yara biyu daga ciki ta samu matsala. Mutanen da 'yan bindigan suka sako mutane shida 'yan gida ɗaya ne, yayin da kuma wani guda ɗaya shi ma wanda suka yi garkuwa da shi ne. 'Yan bindigan sun yi garkuwa da mutanen ne tun a ranar 27 ga watan Maris ɗin da ya gabata a lokacin da suka kai wa jirgin hari a lokacin da yake tafiya. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa FRC reshen jihar Zamfara ta bayyana cewa za ta fara gudanar da yin rijistar ga masu hawa kekuna a jihar. Kwamandan hukumar na jihar Iro Ɗanladi ya bayyana hakan ne, ya ce yi wa ababen hawa rajista musamman kekuna na da matuƙar alfanu a halin da ake ciki a yanzu domin shaida masu hawa kekunan sakamakon rashin tsaro da ake fama da shi a jihar. Kwamandan ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin ƙungiyar NUJ ta jihar a jiya Talata a ofishinsa da ke garin Gusau a jihar. Iro Ɗanladi ya bayyana cewa hakan zai taimaka matuƙa wajen karya ƙa'idojin tuƙi da kuma magance matsalar tsaro. A.
Ya ce a tsare-tsaren da hukumar za ta yi za su haɗa gwiwa da 'yan jarida domin wayar da kan mutane a jihar, wanda hakan zai taimaka matuƙa wajen isar da shirye-shiryen da za su gudanar. A yayin jawabin shugaban ƙungiyar ya buƙaci hukumar da ta samar da wasu hanyoyin da ƙungiyar za ta iya taimakawa hukumar domin gudanar da wasu ayyukan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku neme mu ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Gombe ta kafa sabuwar rundunar tsaro ta Operation Hattara domin kare jihar daga faɗawa matsalar rashin tsaro a jihar. Gwamna Inuwa Yahaya ya bayyana hakan ne a jiya Talata a gurin taron tabbatar da zaman lafiya da wanzar da tsaro a faɗin jihar, wanda taron ya kasance karon farko. Ya ce an kafa rundunar ne domin tabbatar da ƙara samun zaman lafiya a faɗin jihar, duk da cewa jihar tana cikin zaman lafiya. Taron ya yi duba ne akan yadda za a daƙile matsalar tsaro da kuma hanyoyin bunƙasa tattalin arzikin a faɗin jihar. Gwamna Inuwa ya ƙara da cewa a yayin taron an baiwa jami'an tsaro da na gwamnati har ma da masu ruwa da tsaki domin dama domin samo hanyoyin da za su tabbatar da zaman lafiya a jihar. Ya ce baya ga hakan za a samo hanyar da za a magance rikice-rikicen cikin gida da na matasa da dabar siyasa da ake fama da ita a jihar. Gwamna Inuwa Yahaya ya bayyana cewa an ɗauki matasa 500 wanda za a yi aikin tabbatar da tsaro da muhalli Costes domin su taimakawa jami'an tsaro a jihar wajen tabbatar da doka. Taron ya samu halartar manyan jami'ai a ɓangaren tsaro, ciki har da Sufeton 'Yan Sandan Najeriya Usman Alƙali Baba. A yayin jawabin Sufeton 'Yan Sandan Alƙali Baba ya ce za a baiwa jihar zai baiwa jihar goyon baya tare da haɗin kan mutane domin daƙile laifuka a faɗin jihar.
Gwamnatin jihar Kaduna ta ƙaryata rahotannin da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta cewa matafiya su daina gudanar da tafiya a kan hanyar Kaduna zuwa garin Zaria. Gwamnatin ta bayyana cewa rahotannin da ake yaɗawa sun bayyana cewa 'yan bindiga ɗauke da manyan makamai sun rufe kan hanyar Kaduna zuwa Zaria, inda gwamnatin ta bayyana cewa rahotannin ƙanzon kurege ne kawai mutane suke yaɗawa, inda gwamnatin ta buƙaci mutane su watsar da rahotannin da yake yawo domin a tsoratar da al'umma. Gwamnatin ta ƙara da cewa mutane suna ci gaba da gudanar da tafiyarsu a hanyoyin domin hanyoyin suna cikin zaman lafiya. Sannan gwamnatin ta buƙaci al'umma da su ci gaba da gudanar da harkokinsu kamar yadda suka saba. Al'ummomin yankunan unguwar ma'aikatan jihar Katsina, unguwar Shola Kwatas, unguwar Makudawa, unguwar Sabon Gida da na asibitin koyarwa na tarayya FTH sun shiga tashin hankali a yankunansu a lokacin da wasu 'yan bindiga suka kutsa kai yankunan da rana tsaka. Wani wanda lamarin ya faru akan idonsa ya tabbatar da cewa 'yan bindigan sun shiga ƙauyen Sabon Gida da misalin ƙarfe 1:30 na rana a lokacin da suka bi wasu Fulani makiyaya. Ya ƙara da cewa a lokacin da Fulanin suke gudanar da kiwo a wani lambu, 'yan bindigan suka danna kai cikin lambun, wanda hakan ya tilastawa Fulanin tserewa da dabbobinsu a zuwa unguwar Sabon Gida. Bayan shigar Fulanin cikin unguwar ta Sabon Gida, hakan ya sanya mutane unguwar suka fara gudun tsira da rayukansu. Shi ma wani mazaunin kusa da asibitin tarayya na jihar ya bayyana cewa mutanen da dama ne a yankin suka tsere daga gidajensu domin kaucewa harin na 'yan bindigan. Abdullahi Usman Daura, mataimakin kwamandan 'yan sa kai a yankin a jihar shiyar yamma ta ɗaya, ya tabbatar da faruwar lamarin. Ya ƙara da cewa suna ci gaba da gudanar da aiki tare da jami'an tsaro domin daƙile duk wani yunƙuri na ɓata gari. Ya ce amma babban ƙalubalen da suke samu waɗanda suke kaiwa 'yan ta'addan bayanan sirri. Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na matashiya.